Bismillahirrahmanirrahim.
Majinyaci.
Kashi na 7. Su ma tsaye siya Al'amin suka yi, sun kasa motsa ko da hannunsu ganin aljana a gabansu. Murmushi mai ƙayatarwa ɗauke a fuskar Abashiya. Sunkuyar da kai Baba da Mama suka yi alamar girmamawa. Su dai su Suhaima idon su ƙyam a kanta. Matsowa ta yi dab da inda suke. Barka da wannan lokaci ya kai Muhammad, uba a gun sarauniya, wacce ta kasance shugaba a gurinmu, jaruma kuma sarauniyar Nasminaya. Ta gama faɗin hakan tana kallon Mama da ita kwata-kwata bata ji daɗin haɗa hanya da su ba. Ta yi baƙin cikin hakan matuƙa a duk sanda suka ambaci Fanan a matsayin sarauniyarsu ba ƙaramin ƙuna zuciyarta yake yi ba. Amma ya za ta yi, ƙaddara ta riga fata, haka Allah ya rubuta, kuma shi kaɗai ya san dalilin hakan. Domin kuwa kowane ɗan adam tun kafin ya zo duniya ƙaddararsa a rubuce take da abin da zai same shi, farin ciki ko akasin haka. Wannan ne kaɗai in ta tuna hankalinta yake ɗan kwanciya. Ta san ko ma yaya, ‘yarta ba za ta taɓa barinta ba, tunda ita ta tsuguna ta haife ta, ta sha wahalarta. Duk abin da take tunani, Abashiya na sane da hakan. Tausayin Mama ne ya kama ta, domin babu uwar da za ta so rabuwa da ‘yarta, ko da kuwa babu shaƙuwa a tare da su. Amma babu yanda za su yi, Fanan ta riga ta zama wani ɓari na rayuwarsu tun daga ranar da ta kai wata 5 a cikin cikin mahaifiyarta. Murmushi ta yi wa Mama, mayar mata da murmushin Mama ta yi, duk da nata ya kasance na yaƙe ne. Baba ne ya juya ya kalli Siya Usman da suka daskare wuri ɗaya ya ce, "Ku kam ba ku iya gaisuwa ba ne?" Firgigi suka yi suna kallon Baba da alamar tambaya a fuskar su. Ya Al'amin ne ya yi ƙarfin halin faɗin, Wa ɗin za mu gaisar?" Tsuke fuska Baba ya yi, "Ba ku ga mun yi baƙuwa ba ne?" Kallon su suka mayar kan Abashiya da ita ma su ɗin take kallo tana murmushi. Cikin inda-inda kamar waɗanda suka haɗa baki wajen faɗin, "E, ina kwana?" Fuskarta a sake ta amsa musu da, "Lafiya ƙalau yarana." Su dai ba su ƙara cewa uffam ba. Ganin lamarin suka yi kamar almara. Wai yau aljana ce a gabansu. Sannan Baba har cewa yake yi su gaishe ta. Tabbas akwai abin da ake ɓoye musu. Tafiya take a hankali har ta ƙaraso bakin gadon Fanan don ta tashe ta daga bacci, saboda ta gabatar da sallah. Tana ƙoƙarin taɓa ta ne Kairiya ta bayyana a ɗakin. Inna lillahi! Suhaima kan guduwa take ƙoƙarin yi. Ya Al'amin ya riƙe ta gam ya ƙi sakinta. Duk da su ma sun ɗan tsorata amma suka danne. Yarinya ce kyakkyawa, ita ma tana sanye da irin kayan da jakadiya Abashiya take sanye da su. Amma nata bai kai na Abashiya ado ba. Ita kam Kairiya gashinta har ja yake yi. Cikin girmamawa ta ce, "Shugaba, na yi yadda kika umarce ni da in yi. Sannan ya faɗa min babu abin da sarauniya ta masa, kawai son zuciya ne ya sa shi sha mata jini, shi ne aka yanke mishi hukunci. Masha Allah Kairiya, Allah ya miki albarka." Cikin jin daɗi an yabe ta ta ce, "Amin ya ke shugaba." Maimaita sunan kawai Yaya Usman yake yi, Kairati. Wow, suna mai daɗi. Tunda ta bayyana ya ji ta tafi da imaninsa. Duk da ya ɗan tsorata, kallonta kawai yake yi. Komai nata burge shi yake yi. Nan take zuciyarsa ta kamu da santa. Shafa fuskar Fanan Abashiya ta yi, nan take ta miƙe da salati a bakinta. Ita bata ga kowa ba sai su Mama da su Baba da sauran 'yan gidan. Kallonsu take yi da mamaki ganin su kaf a cikin ɗakin. Abin da bai taɓa faruwa ba tunda ta san ta yi wayo, Baba sau biyu ya taɓa shigowa ɗakinta. Nan ma lokacin ba ta da lafiya ne suka shigo shi da Yaya Usman duba ta. Mama dai take shigowa sai Auta. Zura ƙafafunta ƙasa ta yi, ta miƙe tsaye. Zubewa a ƙasa Abashiya da Kairiya da kuma sauran dogarawan Fanan da ba a ganin su suka yi a kan gwiwoyinsu. Kansu a ƙasa. Riƙe hannun Mama Fanan ta yi tana faɗin, "Mama, me yake faruwa? Na gan ku a nan. Wani abin ya faru ne?" Ya Alamin ne ya yi saurin cewa, "Wai fa Suhaima ce tana tashi daga bacci ta ga ƙadangare a ɗakin ku shine ta fasa ihu. Mu mun ɗauka wani abun ne ya faru. Ashe wai ƙadangare ne take wannan ihun. Kai Suhaima, Allah ya shirye ki." Kallon cikin idon ta yayi ganin ko ƙaryar da ya mata ya karɓu. Sai gani yayi ta juya tana kallon Suhaima tana dariya ƙasa-ƙasa. "Wallahi Suhaima, Allah ya shirye ki. Yanzu ƙadangare kike wa ihu haka?" Ita dai Suhaima jin irin ƙaryar da yayanta ya zambaɗa ne ya saka ta take ta murmushin yaƙi. Don har yanzu ta ƙi sakin jikinta. "Fanan, je ki sallah ki zo ki shirya, ki tafi aikinki. Kin ga za ki latti, kin ji?" Cewar Mama da ke ficewa a ɗakin. Toilet ta shiga za ta yi alwala. Fita suka fara yi one by one.
Amma banda ya Usman da har yanzu yana ta kallon bebinsa. Ya Al'amin magana yake mishi, jin shiru ne ya sa shi kallon direction ɗin da yake kallo. Sauka idonsa ya akan Kairiya da har yanzu suke a zube akan gwiwoyinsu, ba su ko ɗago kai ba. Kama baki Al'amin yayi yana ganin ikon Allah. Me yake shirin faruwa? Meye dalilin da zai sa Usman ya kafe Kairiya da idanu haka? Allah ya sa ba abin da yake tunani ba ne. Tab, in dai haka ne Usman ya ɗauko wa kansa dala ba gammo. Jan hannunsa ya yi suka bar ɗakin. Suhaima zama ta yi a bakin gado, ƙasa-ƙasa take kallon su. Daidai lokacin da Kairiya ta ɗago idanunta suka yi four eyes. Da sauri Suhaima ta sunkuyar da kanta gefe. Dariya abin ya ba wa Kairat don ta gane Suhaima tsoronta take ji, kasancewar ita idonta ya fi na jakadiya girma. Fitowa Fanan ta yi daga toilet ɗin ta yi wanka tare da alwala. Hijab ta saka ta tada sallah. Bayan ta idar ne tana zaune tana azkar. Ta tuna abin da ya faru a daren jiya, amma sai take ganin sa kamar a mafarki. Share lamarin ta yi, tashi ta yi tana cewa, "Suhaima, iyayen tsoro, ɗan miƙo min kaya a cikin wardrobe ɗina mana." Cike da masifa Suhaima ta ce, "Ni na san kalar kayan da zaki sa?" Kunshe dariyar da ya zo mata Fanan ta yi, don ta san Suhaima ta shaƙa. Bata ƙara bi ta kanta ba, ta je ta buɗe wardrobe ɗin ta ɗauko abaya baƙi mai kwalliyar blue. Zaune take a ɗakin ta baɗe shi da hayaƙi, tana shan shisha. Kayan jikinta da su da babu duk ɗaya ne. Hannunta ne riƙe da tiyo ɗin shisha tana zuƙa. Gaba ɗaya a buge take, idonta har wani rufewa yake yi. Ringing ɗin wayarta ne ya sa ta ware idonta da suka yi ja. Picking ta yi ta sa a kunne tana, "Hello mommy." A ɗaya ɓangaren aka amsa da, "Anisa, me yasa duk abin da zan gaya miki ba kya ji ne? Ban hana ki shaye-shayen nan ba ne? A hakan ne kike cewa kina son Azad? Ye? In ya san kina shaye-shaye zai yarda ya aure ki ne? An samu abubuwa sun fara tafiya smoothly and now you are trying to ruin everything, right?" Rai a ɓace mommy take magana. Watsakewa Amira ta yi ta katse kiran mommy. Ta miƙe ta nufi toilet ɗinta tana tafiya tana tangal-tangal kamar za ta faɗi. Shower ta sakar wa kanta ta fi minti 20 kafin ta ji ta fara dawowa daidai. Ɗakin ta dawo tana sanye da towel. Dialing ɗin number mommy ta yi, bayan ta ɗaga ne take cewa, "I'm sorry mommy, na yi kwana 2 ban sha komai ba ne. Yau kuma na tashi ina matuƙar missing ɗinsu. Shisha na sha, but it won't happen again." Ajiyar zuciya mommy ta sauke ta ce, "Better, yanzu abin da nake so, duk wani abin da kike yi ki bari ki haɗo kayan ki ki dawo gida. Idan kuma ba haka ba, kar ki yarda ki yi kuka da kowa." Cikin rashin fahimta Anisa ta ce, "Mommy, me yasa zan dawo gida da zama? Azad zai takura min. Ba zai taɓa bari in yi abin da nake so ba." Cikin tsawa mommy ta ce, "I'm doing this for your own good, Anisa. Tunda ke baki san ciwon kanki ba, to ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. ‘Yar Alhaji Badamasi mai ruwa, ‘yarsa Nusaiba da take matuƙar son Azad, yanzu haka flight ɗinsu ya tashi. Tana hanyar zuwa Gombe. Shawara ya rage ga mai shiga rijiya." Katse wayarta ta yi ranta a matuƙar ɓace. Taurin kan Anisa yana ɓata mata rai. A ɓangaren Anisa kuwa ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Jin da ta yi wai Nusaiba na hanya. Ba ta yi wata-wata ba ta miƙe, trolley ɗinta ta ɗauko. Duk abin da ta san za ta yi amfani da shi ta saka a ciki. Wando jeans fari ta sa da t-shirt orange color. Sannan ta ɗauki wata ƙaramar gyale fari ta ɗan yane a kanta. Lambar masu aikin gidan ta kira. Shigowa ɗakin wani security ya yi. Nuna mishi trolley ɗinta ta yi, ya fitar da shi waje, ya sa mata a boot. Sannan ta fito. A falo ta samu Hajiya Zainab mahaifiyarta. Ko kallonta ba ta yi ba ta wuce abinta. Girgiza kai Hajiya ta yi ta ce, "Ubangiji Allah ya shirya minki, ya sa ki gane hanya." Horn suka yi, wangale musu gate ɗin aka yi. Direba ya shigo, ya je ya yi parking. Fitowa Nusaiba ta yi tana bin gidan da kallo. Sai ta ga komai ya canza, ko can ta daɗe ba ta zo ba ne? Shiga ciki ta yi, direba na binta a baya da akwatin kayanta. Suna shiga falo ta hango Ummi. Da gudu ta faɗa jikinta ta rungume ta. "Wayyo Ummi na, na yi missing ɗinki wallahi." Shafa kanta Ummi ta yi, "Ni ma haka Nusi. Ya mutanen gida?" "Kowa ƙalau Ummi." Kallon Zinat ta yi wacce ta yi kicin-kicin da rai, kamar bata san da zuwanta ba. Taɓe baki Nusaiba ta yi. Ummi ce ta ce, "Tom tashi ki je ki wanka, ki zo ki ci abinci ko?" Haurawa upstairs ta yi ta shiga ɗakin da take sauka. Don kwata-kwata ba sa shiri da Zinat, jininsu bai zo ɗaya ba, balle su zauna ɗaki ɗaya. Fitowa Fanan ta yi cikin shirin ta tsaf na fita. A falo ta same su suna ƙoƙarin karyawa. "Baba, ni zan wuce." Fitowa Fanan ta yi cikin shirin ta tsaf na tafiya. A falo ta same su suna ƙoƙarin fara karyawa.
Baba, ni zan wuce. Miƙa mata kuɗin transport ɗinta Baba ya yi tare da addu'ar a dawo lafiya. Amin Baba. Tana tsaye a bakin titi ta fi tsawon minti 15. Babu abin hawa kasancewar yau Juma'a. Ba a fiye samun ababen hawa ba. Har ta fara tunanin komawa gida ta yi wa Yaya Usman ko Ya Al'amin magana wani ya kai ta. Sai ga Napep. Hamdala ta yi kafin ta tsayar da shi ta shiga. Ta faɗa mishi inda zai kai ta. Sallamarsa ta yi ta ƙwanƙwasa gate ɗin. Baba mai gadi ya buɗe, ganin ita ce ya ba ta hanya. A'a, Fanan ke ce? Sannu da zuwa. Cewar Baba yana mai maida gate ɗin ya rufe. Murmushi Fanan ta yi cikin fara'a ta ce, Ina kwana Baba, an tashi lafiya? Lafiya lau alhamdulillah, ya gidan naku? Kowa lafiya. Wucewa cikin gidan ta yi tana tafiya cikin nutsuwa. Kamar wacce take tausayin ƙasa. Daidai ta sa kai za ta shiga falon suka yi karo da juna. Bige kanta ta yi da faffaɗan ƙirjinsa. Baya ta yi za ta faɗi, ya yi saurin riƙo ƙugunta ya dawo da ita. Ɗago kanta ta yi ta sauke shi akan fuskarsa da ke nan kamar kullum ba annuri. Ɗan ja da baya ta yi cikin calm voice ta ce, Ina kwana Mr. Azad. Jin shiru bai amsa mata ba ya sa ta fara satan kallonsa ƙasa-ƙasa. Sanye yake da wando tracksuit sai singlet wanda ya ba wa murɗaɗɗen jikinsa damar fitowa waje. Komai kana kallo. Barin ma six packs ɗin cikinsa da dantsen hannunsa. Shagala ta yi da kallonsa, tsarin jikinsa ba ƙaramin burge ta yi ba, sai ta ji kamar ta kai hannu ta taɓa. Shi kuwa ganin ta kafe shi da idanu ya sa ya gane inda hankalinta yake. Murmushin gefen baki ya yi ya matso dab da ita. Bata ankara ba ta gan shi a kusa da ita. Baya ta ƙara ja, hararsa ta yi kafin ta ce, Wannan wani irin iskanci ne? Ƙara matsowa ya yi cikin sexy voice ya ce, Ni ke cewa ɗan iska ko? A'a, ni ban ce maka ɗan iska ba. Kawai bana son abin da kake yi ne. Lumshe idonsa ya yi ya matso da bakinsa daidai kunnenta ya fara mata magana mai kama da raɗa. Ba kya so ɗin? Me yasa kike kalle min jiki? Na ga alama ma so kike ki taɓa ko? Zare ido ta yi cikin inda inda ta fara faɗin. Ni yaushe na kalle ka? Me ma zan gani a jikinka ɗin? Ta gama magana tana murguɗa mishi bakinta da ya sha lips gloss. Sai sheƙi yake yi. Ciza lips ɗinsa ya yi da ɗan ƙarfi. Ya tsare ta da ido a zuciyarsa yana ayyana yanda zai mata hukunci. Tunda bata da kunya. Dole in koya wa yarinyar nan hankali. Tunda ta ce min ɗan iska. Za ta ga iskanci. Ba ta hanya ya ta wuce tana harare-harare ita kaɗai. Murmushi ya yi in ya tuna irin hukuncin da zai yi mata nan gaba ba za ta ƙara cewa wani ɗan iska ba balle shi. Shiga falo ta yi ganin ba sa falon ƙasa ya sa ta haura sama. Ai kuwa a nan ta same su amma banda Ummi da Anty Amina da ta koma gidanta. Zinat ce ta fara ganin ta, tsalle ta yi ta faɗa jikinta suka rungume juna. Wayyo ƙawata, gaskiya na yi missing ɗinki sosai. Yau nake cewa zan je gidanku. Hararta Fanan ta yi, sai ka ce da gaske. Ai da kin yi niyya da na ganki kafin in zo. Ni na yi fushi malama, ba ni hanya in wuce. Arif da Fawaz sai dariya suke yi musu jin diramar su. Arif ne ya ce, tab gaskiya Fanan kar ki yarda. Da ta yi niyya ai da ta zo. To sannu ɗan hana ruwa gudu, wato za ka haɗa bam ko? Cewar Fawaz. Dariya suka yi, jin dogon tsaki da Nusaiba ta ja ne ya sa su juyawa suna kallon ta. Fanan ganin baƙuwar fuska ya sa ta ce mata, sannunki. Ba yabo ba fallasa ta amsa da yawwa. Jan hannun Fanan Zinat ta yi zuwa falon Ummi. Samun ta suka yi tana riƙe da Ƙur'ani tana karatu. Zama suka yi suna sauraron ƙira'arta mai daɗin sauraro. Sun bi tsawon minti 20 kafin ta dasa aya. Kallon su ta yi murmushi ɗauke a fuskarta ta fara magana. Fanan, dama kina tafe kenan? Cike da kunya ta ce, eh Ummi, ina kwana? Lafiya lau, ya mutanen gidan? Kowa yana lafiya. Masha Allah, kin duba shi ɗin ne? Gyara zama Fanan ta yi kafin ta ce, a'a na zo zan shigo, muka haɗu da shi kamar akwai inda za shi. Ok. Hirar suka ci gaba da yi. Momi da Anisa na hango zaune akan kujera. Momi na ta kimtsawa Anisa makirci da yanda za ta yi don ta dinga jan hankalin Azad ya dawo kanta. Yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki tafi part ɗinsu. Ki je wajensa, ki yi duk abin da na faɗa miki. Saura ki failing ɗina. Miƙewa Anisa ta yi, ta ɗauki wayarta, ta bar part ɗin. Ta doshi part ɗin su Ummi, ta tsaya daga bakin ƙofar falo, tana kallon Nusaiba da ita kaɗai ta rage a falon tana chatting. Shigowa ta yi, ta je ta zauna a kujerar da ke facing ɗin Nusaiba. Tun tsayuwarta a bakin ƙofar Nusaiba ta ganta. Ko ɗago kai bata yi ba, ta ci gaba da chat ɗinta. Ganin da ta yi Nusaiba ta ƙi kula ta ne ya sa ta ce, ke uban me kika zo yi a gidan nan? Kallon rainin hankali Nusaiba ta watsa mata kafin ta ce, ke ɗin uban me ya kawo ki gidan nan? Gyara zama Anisa ta yi ta fara magana. Ai ni ina da right ɗin da zan zo gidan nan a duk lokacin da nake so, kuma in tafi a duk sanda nake so. Tunda very soon I'm going to be their daughter-in-law. Kin ga gidan nan yanzu na fara zuwa. Wani irin ƙululun baƙin ciki ne ya tokare wuyan Nusaiba. Kika ce zaki zama surukar su ko?
To bari mu gani mana ko za a yi auren. Anisa, in kin ga kin auri Azad, to sai dai ko in mutuwa ne. Dariya Anisa ta fashe da shi. Nusaiba kenan, ke yarinya ce har yanzu. To bari in faɗa miki, in duniya da abin da yake cikinta za su haɗu, ban ga abin da zai fasa aurena da Azad ba. Ajiyar zuciya Nusaiba ta sauke cikin izgili ta ci gaba da magana. Anisa, ina son ki rubuta wannan a littafin ki ki ajiye. Ko uban da ya haife ki bai isa ya sa a yi wannan auren ba. Wallahi tallahi in har dai ban mallaki Azad a matsayin mijina ba, to ke ma ba za ki taɓa aurensa ba har abada. Kin ji na rantse miki. A hasala Anisa ta shaƙo wuyar rigar Nusaiba. Nusaiba, kin yi kaɗan ki dakatar da aurena da Azad tunda aka mana baiko kuma an wuce layin banza jaka mai bin maza. Ɗauke ta da mari Nusaiba ta yi tana mai jin zafin zagin da ta yi. Nan take suka kaure da dambe. Dambe suke yi ba na wasa ba. Tsaye yake a bakin ƙofa ya haɗe hannunsa a ƙirji. Ya zuba musu ido suna da kuwa. Daga bisani ya koma part ɗinsa ya ɗauko belt ɗin fata wanda a ido ma kana gani ka san zai yi masifar zafi a jiki. Ya dawo falon. Tsabar yanda suke cin uban faɗa ba su san da zuwansa ba. Saukar belt suka fara ji a jikinsu. Ba ji ba gani uhu suka fara yi suna ba shi haƙuri. Bai saurara musu ba ya ci gaba da jibgarsu. Dan yanzu iskancin nasu ya fara isarsa. Sun ƙure shi. Fanan ce ta miƙe zumbur domin in ba gizo kunnen ta yake mata ba kamar ihu take ji a falon ƙasa. Kallon Ummi da Zinat suka yi suna tambayar ta lafiya. A Ummi, ba lafiya ba. Ihun mata nake ji a falon ƙasa kamar ana faɗa ko wani abu. Su ma miƙewa suka yi da sauri suka nufi downstairs. Karo suka yi da su Arif da su ma hayaniyar ne ya fito da su. Tun daga nesa suka hango Azad ya riƙe Anisa da Nusaiba yana bugu kamar ya sami 'ya'yan cikinsa. Da gudu Fawaz ya je ya riƙe hannunsu. Ɗaga kansa yayi ya mishi mugun kallo. Ja baya Fawaz yayi a time ɗin su Ummi sun ƙaraso. Cikin sauri ta je ta riƙe belt ɗin, fuskar ta ɗaure ta ce, "Haba son, me yasa zaka musu irin wannan dukan fi sabilillahi? Kalli yadda ka fasa musu jiki." Kallon Ummi yayi da ta haɗe fuska tana kallon sa sosai. Sosa sajensa yayi sannan ya ce, "Ummi, baki san me na same su suna aikatawa ba ne. Dambe fa suke yi. Shi yasa na ce to bari tunda duka suke so bari in yi musu mai dalili." Girgiza kai Ummi ta yi, bata san yaushe Azad zai canza ba. Mutum kenan ko kaɗan baya ɗaukar reni. Kuma tana da yaƙinin yanzu da a waje ne ya gansu suna wannan faɗar, wallahi ko ta kansu ba zai bi ba, sai dai su kashe kansu. Amma da ke cikin gida ne hayaniyarsu zai dame shi, shi yasa ya musu mugun duka. To na ji, ko ma dai me, bai kamata ka musu irin wannan dukan ba. Kalli fa jikin budurwarka yanda ka mata mugun duka. Ƙara tsuke fuska ya ce, ba na son ƙara kallon fuskar ku a gidan nan. Kowacce ta tattara ta koma gidan ubanta. In kuma ba haka ba za ku yi bayani. Tunda suka sauko ƙasa Fanan ke ɓoye a bayan Ummi. Ta kasa fitowa don wani irin tsoron shi ne ya kama ta. Sai zare manyan idon ta take yi. Dama haka yake da mugunta. Leƙa su Anisa da suke kuka ta yi, jikinsu ya yi jina-jina. Dan dukan da ya musu kamar wanda aka aiko shi. Ba ƙaramin tausayi suka bata ba. Duk abin da take yana kallon ta. Dariya ta so bashi yanda ya ga tana zazzare ido. Ga tsoro ga rashin kunya. Zinat dai in ba da murmushi ba babu abin da take yi. Dan yau ji take kamar ta goya Azad a baya. Dan ya biya ta. Dama ba ƙaramin haushinsu take ji ba. Wucewa part ɗinsu ya yi, sai da ya yi wanka tukun ya kira layin Zinat ya ce ta ce wa yarinyar nan ta zo ta same shi. Suna tsaye suna jimami, Zinat ta ce mata, "Ya Azad ya ce ki je ki duba shi. Ya gama." Sai da gabanta ya faɗi jin sunan Azad da Zinat ta faɗa. Kuma gashi wai ita yake jira, babu yanda ta iya haka ta kama hanyar zuwa part ɗinsa. Shigowa falon ta yi jin alamu babu alamar mutum ya sa ta shiga ɗakinsa da sallama a bakinta. Zaune yake akan kujerar ɗakinsa da tebul a gabansa, sai laptop ɗinsa da yake aiki a cikinsa. Daga shi sai short da singlet, idonsa sanye da farin glass. Ƙasa-ƙasa ya amsa sallamar yana ci gaba da aikinsa. Kasa mishi magana ta yi don yau ta ga true color ɗinsa. Tana tsaye a bakin ƙofa sai da suka kai minti 30 a haka kafin ya kashe laptop ɗin ya rufe, ya ɗago ya kalle ta. "In ba za ki abin da ya kawo ki ba, ki bar min ɗaki." Cikin sauri ta shigo ta je ta buɗe drawer da kayan maganinsa suke da allurai. Ta fito da su tana jin ruwan allura a syringe tana kallon sa. Gaba ɗaya a tsorace take, gani take kamar zai rufe ta da duka ita ma. Barin ma in ta tuna rashin kunyar da ta yi masa ɗazun. Duk wani move ɗinta a kan idonsa. A ankare yake da ita, zuwa ta yi gabansa ya miƙo mata hannun nasa. Ɗaura hannun nasa ta yi, ta samu jijiya, allura ta mishi sannan ta ɓalle mishi magungunansa ya sha. Ƙoƙarin barin ɗakin ta yi tana tafiya tana addu'a, Allah ya sa kar ya tsayar da ni. Wayyo ni, ai kuwa karab Ta ji muryarsa yana faɗin, "Da kike ƙoƙarin tafiya, na ce ki tafi ne ko na sallame ki ne?" Cikin tsiwa ta juyo. "Da da nake tafiya kai kake cewa in tafi?" Sai da ta gama maganar kuma ta rufe bakinta da duka hannayenta. Ta fara da na sani, har ga Allah bata san abin da za ta furta kenan ba. Da ta sani da ba za ta buɗe baki da sunan magana ba. Yau ta san Azad sai ya kakkarya ta kafin ta bar gidan nan. Murya na rawa ta fara bashi haƙuri. "Ayya, dan Allah Mr. Azad, ka yi haƙuri. Wallahi ba abin da nake son faɗa ba kenan. Ban san ta bakina ya furta ba." Tana magana tana yarfe hannu kamar mai shirin kuka. Ganin ya miƙe ya nufo ta ya sa ta fara ja da baya. Sai da suka ƙure bangon ɗakin, rumfa ya mata da hannu da ƙirjinsa yana kallon yadda gaba ɗaya ta daburce. Hannunsa ya sa ya ɗago haɓarta sama, suna kallon cikin ƙwayar idon juna. Kasa kallon cikin nasa idon ta yi, ta rintse idonta, fuskarsa ya matso dab da nata, har hancinsa na gogan nata, da wani irin gudu zuciyarta take bugawa. Jin fuskarsa a haɗe ya sa ta yi saurin buɗe kyakkyawan idonta ta zuba mishi. Shi ma ita yake kallo, cikin kasalalliyar murya ya fara magana. "Me yasa kike son min rashin kunya?" Muryarta na ɗan rawa ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Mamakin ta yake wani lokaci in tana magana kamar mai hankali, amma sai rashin kunya. Tunani ya fara, to ko dai ni kaɗai take yi wa ne, yanda na ji gaba ɗaya su Ummi suke yabanta, wai tana da hankali. Kallon sa ya maida kan ɗan ƙaramin lips ɗinta da take ta motsa su. Hannu ya kai ya riƙe lips ɗin ƙasan. "Me yasa kika ce min ɗan iska ɗazu? Me yasa kika raina ni da yawa? Hmm?" Magana yake yi amma gaba ɗaya kasala ya rufe shi. Fuskar ta kawai ya ƙura wa ido. Baki ta buɗe za ta bashi haƙuri. Haɗe bakin su waje ɗaya yayi yana kissing ɗinta. Mutsu-mutsu take yi saboda ta ƙwace kanta, amma ina, ya fi ƙarfinta. Hot kiss kawai yake bata tun tana ƙoƙarin hana shi har ta haƙura, sai hawaye da take yi. A hankali ya zagayo da hannunsa bayanta zuwa zip ɗin rigarta. Jin ya fara ja mata zip ɗin riga ne ya sa ta fara ture shi da ƙarfi. Ko motsawa bai yi ba sai da ya ja shi. Ɗaura tafin hannunsa ya yi a tsakiyar bayanta. Wani irin shock ya ji kamar wanda wuta ya ja shi. Shafa bayanta yake a hankali, daga bisani kuma ya matse ta sosai. Sai da ta sa ƙara cikin dasasshiyar murya ya ce, "Za ki ƙara min rashin kunya?" Girgiza kai ta yi, "Ba zan ƙara ba. In na ƙara ka min duk abin da ka ga dama. Don Allah ka yi haƙuri, Mr. Azad." Sake ta yayi ya ture ta daga jikinsa yana galla mata harara. Ƙaramar mara kunya kawai. Ya koma ya zauna ya shiga danna wayarsa. Sautin kukanta ne ya ishe shi. Kallon ta yayi ya ga tana tsaye inda ya bar ta. "Ok, in dawo ne baki gaji da kiss ɗin ba ne?" Magana yake yi yana ƙoƙarin miƙewa. Ganin da ta yi da gaske wajen ta ya nufa ya sa ta fara ƙoƙarin jan zip ɗin rigarta. Carkewa ya ƙi moving. Ta fi minti 5 a haka, ganin haka ya sa shi miƙewa ya ƙarasa inda take. A tsorace take, "Please, I'm sorry." Hannu ya sa ya jawo ta ta faɗa jikinsa kafin ya sa hannu ya ja mata zip ɗin rigar. Ya koma inda ya taso. Goge hawayen fuskar ta yi ta bar ɗakin tana hararsa. A zuciya kuma sai Allah ya isa take ja. Sumi-sumi ta bar ɗakin. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.